Ne zai shiga sallah a cikinmu bai kawo tunani ba? Wani ma ya kawo sallah sai ka zo tunani. Mun kuma ba kamar sahabbai ba ne, domin sahabbai ne wata rana ana cikin sallah, sai na Usman yana cikin sallah, yana sallamewa daga sallan sai ya ce, ya Rasulullahi, na yi kyauta da gona ta na wuri kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, a sai na Usmanu, yaya kuma daga sallamewa a sallah sai kyautan gona? Sai na Usman ya ce, ya Rasulullahi, wallahi lokacin da na kama sallah ɗin nan, wallahi na yi tunanin wannan gona nan ne da take wuri kaza, saboda haka shi yasa na kyautar da ita ma kada ta sake zuwa mun cikin zuciya balle a sallah. Kaga kenan ba yadda za mu yi ko sallance ba yadda za mu yi ta cikakke. Babu abin da ya fi sai dai kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama, zamanin malamai suna gaya mana zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasallam, wani mutumin banza ne, ɗan iska ne shi, yana nan banda shan giya da neman mata ba abin da yake yi. Ana nan sai ya mutu. Da ya mutu sai mutane suka ce, wannan mashayin yaushe za a je kusa da gawansa aka ya da shi, ba a je ba kula ma da shi ba, balle a saurare a je a bizna shi ko a ce za a yi masa wani sutura. A'a, ana cikin wannan zama sai Allah ya aiko Jibrilu Annabi Musa. Annabi Musa, kai da kanka ka je ka yi wanka ma wannan bawa nawa, ka yi masa sutura, ka yi masa likkafani, ka kai shi makawar, ka sallace shi, ka kai shi makawarta. Ka san annabawa wajen Allah ranka ya daɗe sa ne, duk abin da Allah ya yi umurce su shikenan kawai. Saboda haka Annabi Musa maza maza ya je ya yi duk abin da aka umurce shi, ya kai wannan bawa na Allah a makawarta ya bizne shi. Mutanen Annabi Musa suka zo, ya nabi Allahi, mu ne ga shi kai an yi sallah mu wannan, amma ka tambaya mana Ubangijinka mana, wai dan menene wannan bawa yake yi ne har Allah da kansa ya maka umarni mu je mu yi masa sallah bayan mun riga mun yasar da shi? Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, to mutane na fa sun damu, wani Isra'ila sun damu, wai menene matsayin wannan bawa a wajen ka? Sai Allah ya ce da Annabi Musa, wannan bawa nawa da nace ka je kai masa sallah, kullum duk da shan giyansa, kullum in ya zo yana karanta Attaura, duk inda ya ga munhamin nan, domin sunan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, sai ya sumbaci sunan saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka sai ne masa gafara. To kenan babu wani abin da ya fi nuna soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda na faɗa, ba lokaci ne da za mu yi karatu ba, balle idan mun ce za mu ɗauko mu ce za mu ɗauki tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka ɗauki wannan aya Allahu nuru samawati wal ardi har muka kai ƙarshe. In muka ce za mu fasa wannan ba zai yiwu ba, amma kamar yadda aka ce mu tofa albarkacin baki, to lallai lallai daga ƙarshe za mu jawo hankali kamar yadda dai sauran matasa suke jawo hankalinmu, ‘yan uwa, lallai lallai duk abin da za a yi, a yi shi cikin nutsuwa a tsanake. Don Allah kada garin neman lada a faso kurtun alhaki. Lallai mu tsaftace wannan rali ɗin. Kuma kamar yadda kuka sani, su waɗannan matasa duk wani security da kuka sani sun yi magana da shi domin a tsaftace wannan. Daga ƙarshe dole ne mu matasa mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi. Kaga akwai wani tafsiri da ake yi a sati-sati, in baka da ilimi sai a ruɗa ka, wai an zo ana tafsirin hurrimat ai inna ma harrama alaikumul maitatu wa damu wa lahmal hinziri wa ma uhilla li ghairi llahi faman ittara ghayra bagin wala adin, menene menene haka dai ƙarshe. To da aka zo sai aka ce Allah ya Haramta muku mushe, hurrimat alaikum almaitatu wa damu, da jini mai kwarara, wa lahmal khinziri, da naman alhanzir, wa ma uhilla li ghairillahi. Sai aka ce maka wai abin da Allah yake nufi a nan, abin da aka yanka ba dan Allah ba. Kaga a nan ana so a kawo maka ne a gaya maka abin da aka yanka don maulidi shi ma haramun ne. Aka dage abin da aka yanka ba dan Allah ba. Da Allah da Annabi aka fassara yake? In baka yi imani ba sai ka tsaya ba shi ya ce an ce abin da aka yanka ba dan Allah ba. Kaga nan an yi ƙarya wa Allah. Na ce kuma duk ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ƙarya wa sahabi ma babban hatsari ne, balle ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, balle kuma ƙarya wa Allah. Abinda ake nufi a nan, wa ma uhilla li ghairi llahi, wa ma uhilla li ghairi ismillahi, abinda aka yanka ba da sunan Allah ba. Amma ba za a ce abinda aka yanka ba dan Allah ba. Kai iri na jahili, idan ka ji an ce maka abinda aka yanka ba dan Allah ba, to sai a kawo maka duka abubuwa, a shigo maka duk abin da dama ake ƙoƙari a shigo maka da cewa abincin maulidi haramun ne, ko abin da aka yanka a maulidi haramun ne. So saboda haka lalle lalle mu kiyaye ƙwarai da gaske. Su kafirai din ai mun ji su ba san Allah ba ne. Saboda haka in za su yanka sukan ce bismillata ko bismil Uzza bi ismil Manata, haka suke yankawa. To da musulunci ya zo sai aka ce a'a, ai da in ka tafi sulhun Hudaybiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a rubuta sulhun Hudaybiya da Sayyidina Ali sa bismillahir rahmanir rahim, ai tuni kafirai suka ce a goge, Sayyidina Ali goge, ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, abinda muka sani bismika Allahumma. Kaga kenan ba su ba san Allah ba. Saboda haka dole ne ya zamanto mun tsaya ƙwarai da gaske. Matasa, irin wannan soyayya da kuke nunawa, lalle lalle a ci gaba kuma a ƙara shi da neman ilimi, domin duk abin da za ka yi in ba ilimi ba zai yiwu ba. Kuma dai gashi lokaci ne na warwasan imanin mutane, amma alhamdulillahi dai duk wanda ya ga yadda maulidi ya gudana a Yemen ya san cewa dai wannan maulidi shekara 1500 da kwanaki wajen 10 kenan yanzu. Domin in ka duba a yanzu maulidin shekara 1500 da waɗansu kwanaki ne, domin tun ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake maulidi, ko ba haka ba? Maulidin ma kafirin ne ya fara maulidin, domin shi Abu Lahab shi ne ya fara ‘yanta Suwaibatul Aslamiya saboda murnan haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga in ka ɗauka daga haihuwansa, ba ka lissafa daga hijira, daga haihuwansa, kaga yau an shiga ƙarni na wajen 16 kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma Allah Ubangiji ya sa a yi wannan taro lafiya, a gama lafiya. Allah kuma ya ƙara mana soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda baƙinmu suka zo, wanda suka zo daga waje, daga cikin gida, yayin da suka zo Allah ya sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala su koma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. To Malam Kabir Arabi, ana neman direban sa ya kulle mota, kuma lallai ana son ganin sa cikin mota domin ya buɗe mota, akwai abin da ake so a ɗauka a cikin mota. Kana direban Malam Kabir Arabi yana kusa, ko abin magana na zuwa gare shi, da Allah ya je ya buɗe da Allah. Alhamdulillah, wannan shine tura makaranta na karamar hukumar Tafawa Balewa kuma na'ibin masallacin wanda ya gabatar.
Mana da takaitaccen wato mun ce ɗan bayani ne ko ya ɗan albarkacin bakin sa, kuma sai muka sai fito mana da manyan manyan ilimomi wanda har ya shiga cikin tarihi da ke yana yin na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A ƙwarai da gaske, kamar yadda mutane suke ganin wannan abu haske, shi wannan abu haske kai tsaye wanda yake da babbar waya zai iya shiga Facebook ya sace Ɗariƙa TV, to zai ga wannan ga program live kai tsaye ake isarwa, sai ya yi like, wato ya yi like don a daɗa samun abin nan. Allah Ubangiji ya taimake mu. A kai tsaye za mu kira mai kirarin annabi ya zo ya mana kirarin annabi kafin mu ɗaga malami na gaba. A daki mai kirarin annabi, in kana kusa sai ka zo ka mana kirarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin mu mika shi zuwa ga wato malami na gaba.
Bismillah. Waye ne mai kayan?
Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Jinjina ne a gare ka ya tarihi fati, jinjina ne a gare ka ya tarihi Ibrahim, jinjina ne a gare ka ya tarihi Ubangiji. Babu mai shiga aljanna in ba da izinin ka ba, babu mai shiga aljanna in ba da rahamar ka ba. Ya kirkito mai shayarwa, ya shugaba mai bayarwa, ya shugaba mai yantawa, ya shugaban annabawa, ya annabin annabawa, ya nabi Muhammad Muhammad Rasulullahi. Kawa nake a gare shi, annabin da baya kishi, annabin da baya kyashi, wanda ne yake gare shi, shi yake gare shi ka kishi. Ga shi ya hawa wani doki, ba kure su da mai yaki, sun tsaya su da mai harbi, sun tare mai koyar gaibi, duk da kuma har baka, wata ce ka mai annabta, wata samu mai kaseta, sai ta ce ka tashi da duka, wata ce da shi da baika, haka mai ka mai dauraka, wanda sun buga sun barka, sanni ya da shi karkati, sanni ya ka wuya gurabi, ya yi bai ƙarfi fardu, ma su lokacin a Hunainu, ya kaɓa yana yawa hadu, ya yi bai ƙarfi fardu, sun ga lokacin suka dare, sun buga gudu suka tsere, sai Abubakar ya rance, annabin da ƙarfin damce, firgita su aina sirri, wanda za su ruri ruri, sun biyo su da kyakkyar su Muhammadu Rasulullahi. Waye sai ka waye wade ka, waye kai ka waye kira ka, sai annabi ku wanda ya yi ka, ya tattara dukkanin isa ya baka, a tadar ya taba ku baka garanta, in ka yi ta yi ko a fadar Allah, in ka canza ta ce mu babu ki da wakana, in ka ce ya Muhammadu Rasulullahi. Ya tattara Allah garkuwa salamu alaika, ya faridun fardu muqarribun da kaika, a ranar da wani mai isa idan ba kai ba, Allah zan kira kowa ya shiru idan ba kai ba, a ranar da zaka tashi da wani ne da wani ado a ruwan ba, a ranar da zaka miƙe a kan buratar ka sallar a kirayi, mike a sannu kaka a sannu sannu ka sahi da kibari, wani ko da wuri ya sayi da abuwa ya sayi da salatu Muhammadu Rasulullahi. Sai kace da ne a hawa ko sarki dan koya ko wata suwa da lokacin sadaki, jinkirar ban girma da lokacin ɗaukin ɗauki da noma ko da farar kula da kasa baki, wanda duk ta koyarwa da kai ko sai na jaki an gama kuma ko yana ta da baya ki gaskiyar magana ta ko ta nema da kashi ya ba da kan halittar Allah Muhammadu Rasulullahi. Sai ya ta gare ki ya tambara gare ki matar Aliyu sadauki ki kai ni kuma angonki Aliyu ko babanki ya kai ni kuma babanki da an aikin Allah Muhammadu Rasulullahi. Ya sa akwai sai ya ce da salamu alaikum, ya sa akwai na fara ce da ku da farko, ya sa akwai yau zai da ne yake gaishe ku, ya sa akwai wajen ku ya ce alfarma ku, ya sa akwai duk duniya ana bayan ku, ya sa akwai Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wa salamu alaika sirrin Allah, hujjar Allah, ajiyar Allah, manzon Allah, masanin Allah, maganar Allah, gishirin Allah, manzon Allah, ƙarfin Allah, takwabin Allah, zakin Allah, manzon Allah, hakurin Allah da fushin Allah, doshi din ne manzon Allah, kuma Allah dole shi ne manzon Allah, katimul anbiya wal mursalin Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wa salamu alaika a ƙarin ko da kafirci ko ta shiga musulunci, makarantar koyon adalci, domin shaidanta gaskiya ta faranta, kan fara a rubuta, duniyar da yake ta tallafe da mawaka, da su ba duniyar ta, kakka ba su magata, a gurin su yi auka, ɗan jami'in sarki, sun zama rumaki, mai kibo mai bashi, ɗan cikakken firsi, tallafe ya gaishe shi, sannan mai riƙe shirke, ba kamar ka da gaske, mai fada a jikace, shugaba ga halittun Allah Muhammadu. Assalatu wa salamu alaika ya ba Allah, sirrin Allah, ajiyar Allah, ma'anar Allah, hujjar Allah, dalilin Allah, samar Allah, ƙofar Allah, hudun Allah, da kishin Allah, kai inda Muhammadu Rasulullahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Da kirari annabi kenan.
wanda ya zo daga Wurno, Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye za mu kira matashi kuma barista, wato Malam Bashiru, wanda zai zo shi ma ya gabatar mana da tsaraban da ya zo mana da shi kafin shigowar Shehu. A yi haƙuri dai, insha Allah manya-manyan malamai za mu gabatar da su idan Shehu ya samu shigowa cikin wannan fili. Abin da ya sa muke so mu gabatar da shi a malaman gida, saboda kada a ce an zo an zauna ana ta jira, ana ta jira. Gara mu fara gabatar da malaman da suke hannunmu, manya-manyan malamai, kuma lokacin da Shehu ya samu shigowa cikin fili da sai mu fara gabatar da su insha Allah. Akramakumullah, bismillah.
Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. ومن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ولا أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، ومن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wakilin hakimin Bula tare da wakilin mai gunduman Bununu da wannan shehu malami babban limamin Tafawa Balewa da manya-manyan mu a fagen shari'a, kwamishina na dindindin na hukumar shari'a ta jihar Bauchi, Barista Aminu ɗan shehunmu Sheikh Balarabe Isa, Tare da wannan babban malami Sheikh Ahmad Jaja, tare da babban limamin Borno da yayinmu wanda suka yi ta kama hannunmu a wannan tafiya, Malam Suleiman Tallaran, da na'ibin babban masallaci na Borno kuma kwamishinan Hizba, ƙwarai kuwa kwamishinan Hizba, wani ce kwamishina da dindindin a ma'aikatar shari'a, a ma'aikatar shari'a ne, Hizba din ce ban ambata ba, kwamishinan Hizba, tare da na'ibi na babban masallacin Borno da Malam Ridwan Burga, da dai sauran 'yan uwa abokan tafiya. Kowa dai na kira shi da babban sunan da tafi kowace suna, wato masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ko a lahira muna son a ambace mu da wannan suna. To fa, abin da ya tara mu a wannan guri shine taron Maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To lallai duk wanda ka gan shi a wannan wuri, wato Allah ya tsaga shi mai rabo ne, domin akwai waɗanda musulmai ɗin ne amma ba sa yin taron Maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A nasu fahimtar shine manzon Allah bin sa ake yi, ba son sa ake yi ba. Kuma ayoyin Alqur'ani daban-daban sun bambanta tsakanin soyayya da biyayya. In ka koma cikin Alqur'ani mai girma, can cikin Suratu Ali Imran, akwai ayar da take magana akan biyayya. Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wannan ita ce ayar da take magana akan biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce manzon Allah, ka gaya musu ya Rasulullahi, in kun kasance, kul in kuntum tuhibbuna Allah, kuna son Allah, fattabi'uni, to ku mini biyayya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, domin shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Wannan ita ce aya da take magana akan biyayya. Amma in kana neman aya da take magana akan soyayya, sai ka koma cikin Suratul Tauba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha. Ka gaya musu ya Rasulullahi, idan wato kun kasance a iyayenku da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da matayenku da dangoginku, waɗannan su kuka fi so fiye da Allah da manzonsa, da kuma ƙoƙari jihadi wurin ɗaukar kalmar Allah, idan waɗannan abubuwan su kuka fi so fiye da waɗannan, da kuma fatarabbasu, wato ku saurara, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa, wato na azaba kenan. Wallahu la yahdi al-qawma fasiqin, domin shi Allah baya shirya da mutane wato wanda suka zama fasikai. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, na fasara su gaba ɗaya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, wato idan da kuma dukiyar da kuke tarawa, wa amwalun iqtaraftumuha, dukiyar da kuke tarawa, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke yi wanda kuna neman riba da ba ku son ku faɗi, wa masakin tardawnaha, da kuma gidajen da kuke ginawa, mansions, ku gina ku shiga ku ji daɗin rayuwarku, wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, idan waɗannan abubuwan su kuka fi so fiye da Allah da manzonsa, fatarabbasu, ku saurara, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa, wallahu la yahdi al-qawma fasiqin, Allah baya shirya mutane fasikai. To wannan ita ce wacce take magana, ayar da take magana akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwa ne guda biyu, biyayya daban, soyayya daban. Duk biyayyanka idan babu soyayya a ciki, Ta halaka. Amma idan aka samu soyayya, za ka iya samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wata rana manzon Allah cikin sahabbansa yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, cewa ba ɗan imani ɗayan ku ba zai taɓa cika ba har sai na zama ni na fi soyuwa a wurin shi fiye da iyayensa, fiye da ƴaƴansa, fiye da mutane ma gabaki ɗaya. Abdullahi ibn Abbas, sahabin manzon Allah masanin tafsirin nan, ya ji wannan hadisi sai ya tashi ya dinga zagawa cikin Madina yana ta faɗin hadisin, yana nanatawa. Ya gangara ta baya wata anguwa ana ce mata Sun'i, ya gangara ta bayan wurin yana faɗin wannan hadisi. Sai wata yarinya, wata budurwa ana ce mata Farisa, sai ta ji wannan hadisin. Da shike Allah ya riga da ya yi muwafaƙa, ya riga da ya shirye ta. A wannan lokacin da ta ji wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi haka, Abdullahi ibn Abbas yana zagawa yana faɗi, sai ta kama hanya da gudu ta nufi gida. Da ta nufi gida, tana zuwa gida, ta je ta samu ƴan uwanta da iyayenta a gida. Ta ce, ƴan uwa, ku shaida, manzon Allah nan da ya bayyana, na fi son kowa, na fi son sa fiye da kowa, na fi son wannan manzon Allah ɗin fiye da kowa, ku shaida. Suka ce har mahaifiyarki? Wanda suka ce har mahaifiyarki? Ta ce mama ki shaida, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na fi son shi fiye da ke. Ana cikin haka hayaniya, suna ƙarya kike, ƴan wanda suna ce ƙarya kike wallahi, yace kin fi son sa fiye da mahaifiyarki, wallahi ƙarya kike. Sai ga mai gidan ya shigo, ya ce a wani hayaniyar ke ji ba sai yare? Ta ce ka shaida baba, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya fito ɗin nan, na fi son shi fiye da kai, na fi son shi fiye da mama, na fi son shi fiye da yamma, na fi son shi fiye da kowa da kowa. To dama musulmi ne, da ya sa faɗi haka, faɗin da ya fi ƙarfin ta sai ta mai wasa. Sai rasa me zai ce, sai ya ce Farisa kenan. Sai ta ce a haka ne? In ji ƴan uwanta. Ta ce eh. Sai suka ce to ai gaki addinin da ya zo da shi, addinin musulunci, addini ne wanda ya yi magana akan hijabi. Akwai ayoyin hijabi da yawa. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala jubihin. Irin su ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurur rahim. Ayoyin hijabi nan duka da yawa sai dai kafa mata hujjoji da ayoyin hijabi cewa ai gashi hadisin manzon Allah din da kika ce kin fi son shi ya ce mata su dinga lulluɓe jikinsu, gashi ke baki lulluɓe jikinki ba. Tana jin haka sai ta ce a ai ba ta sani ba ne, ita Farisa kenan, ta ce ai ba ta sani ba ne. Sai ta tashi ta yi, sai ta fara yago tsummo kara ta ko ta ina, tana kullawa tana lulluɓe jikinta, tana kulla tsummo kara tana lulluɓe jikinta. Shikenan sai mahaifin nata ya gani ta zama kamar mahaukaciya, domin tsummo karan da ta yago ta ɗaɗɗaura ta magulan jikinta ba tsummo kara ne masu kyau ba, sai ta yi kama da mahaukaciya, sifanta sai ta zama kamar mahaukaciya. Sai ya ce haba Farisa, ina ruwanki da abin da ƴan uwanki suke faɗi? Yanzu ki duba mana, kin zama kamar mahaukaciya. Ta ce wallahi baba, wannan shugaban da ya ce in lulluɓe jikina wallahi ya fi ka. Ta ji kenan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta ce wallahi wanda ya ce in lulluɓe jikina ɗin nan ya fi ka. Shikenan sai ya haƙura da yayuntan suka fahimci eh lalle lalle ta yi nisa a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai suka fita gefen gari, suka tafi gefen gari, da suka tafi gefen gari sai suka je suka haɗa wuta da manyan manyan gumagumai, sai da yayi gaushi sosai yadda duk abin da aka saka mishi kawai zai iya cinyewa. Sai suka ce mata ya fara sai kika cewa kika fi so fiye da kowa? Ta ce manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai suka ce mata to ki zo na manzon Allah. Sai ta bi su. In suka ɗan yi tafiya, suka ɗan yi tafiya, suka ɗan yi tafiya, sai kafin su isa jeji sai su tsaya, su ce kika ce wa kika fi so ya Farisa? Ta ce na fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fiye da wa, fiye da kowa. Ta ce to ki zo na manzon Allah. Sai ta bi su ita kuwa, saboda an ambaci masoyinta. Haka suka dinga mata dabara, suka dinga janta har suka kai ta inda suka je suka haɗa wuta. Suna zuwa bakin wutan sai suka ce ya fara sai kika ce wa kika fi so?
Ta ce na fi son manzon Allah fiye da kowa. Kawai sai suka ce mata, dukansu ɗan uwanta, sai suka ce mata ki shiga wannan wutan don manzon Allah. Shikenan sai ta fara kyarma tar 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 tar, hankalinta sai ya tashi. Shikenan sai ga wani hannu daga cikin wuta wanda ita kawai take ganin wannan hannu mai tsananin tafshi, ya fi auduga laushi, fari fat, yana fitowa sai ya kama ta, sai ya fusgo ta cikin wuta. Tana jin tsoro, sai hannun ya fusgo ta cikin wuta. Wuta kuwa kamar an zuba mata fetur, sai ya ƙara kamawa. In aka ɗebo ruwa aka zo za a kashe wutan, kamar an zuba fetur, aka ɗebo su tulu su ruwa ne ana zubawa, sai yana ƙara kamawa. Shi kenan sai iyayenta suka ce ma yawa, to kun gani kun halaka ta, ina ruwanku da ta ce ta masa wannan annabi fiye da kowa, to gashi kun halaka ta, yanzu ya za a yi? Shi kenan Faris za ta halaka, Faris za ta halaka. Sai wani ya ce to ba zan gaya muku, wannan wuta da kuka gani wanda yake ci yanzu da wannan yarinya a ciki, ba mai iya kashe wannan wutar sai idan wannan annabin da ta ce ta fi son shi shine kawai zai iya kashe wannan wutar, ko kuma ya kuma wani daga cikin mazajensa ya zo ya kashe mana wannan wuta. Da haka ku tafi wurin shi, ku zo ku ce masa ga gobara za ta cinye su ne. Suka kama hanya suka je suka same shi, suka je suka sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa ƙofar gidan sai sahabbai suka dakatar da su, su Zaid bin Sabit, su Abdurrahman bin Auf, su Zubair bin Awwam, Abdullahi bin Jubair, su wani manyan manyan sahabban nan wanda annabi ke ji da su, suna bakin ƙofa, suka zo a firgice, suna so su ga manzon Allah ne. Ya Rasulullah suke so su gani, suna so gobara su ne su riƙe kai ku tsaya mana. Sahabbai suka dakatar da su, ku tsaya muku iso. Suka shiga, sahabbai suka shiga, suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ga wasu mutane sun zo a firgice fa sun zo wurin, sai ya ce a bar su su iso. Aka bar su suka shigo. Ya ne ya Rasulullahi, kai mana rai, gobara zai cinye su riƙe, gobara ne ya tashi, mun kasa kashewa, ya Rasulullahi. Za su ɓoye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai annabi ya ce musu ku faɗi gaskiya dai, kuka haɗa wuta kuka ce maƙanwar ku in ta fi so ne fiye da kowa ta shiga wuta. Sai suka tsaya sai ido, suna ta ido, sun aza Allah ba zai sanar da shi ba, wanda yake karɓar wahayi direct. Sai suna zazzare idanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina sai na Ali karamallahu wajhahu, ya ce ga ni ya Rasulullahi. Yace tawo maza ka nufi suni'i, ka nufi suni'i, ka je, in ka je suni'i ka ce ma wannan wutar ta mutu. Idan wutan ta mutu, ka ce wa Farisa ta fito daga cikin wutan. In Farisa ta fito daga cikin wutan, ka jinjina mata, ka ce ina gaishe ta, Allah na gaishe ta, kuma ni ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina gaishe ta. Sai na Ali ya ja doki, suka bi shi a ƙasa, suka bi shi, bai tsaya a ko ina ba sai sul'i ya je inda gobaran take tashi a wannan wuri, a wannan gida, a wannan jeji. Yana zuwa shikenan sai ana ta kire shi, sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun da zuwa bai amsa ba kowa, bai tantance kowa, bai ce komai ba, ya nufi wurin wuta kawai, ya nufi wurin wuta, ya ce ya ki wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ki mutu. Wuta ta mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki mutu, wuta ta mutu. Sai ga Farisa a zaune a cikin wuta tana murmushi. Sai da ayyuka ya da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Farisa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaishe ki, Allah na gaishe ki, kuma shi ma yana gaishe ki. Kuma annabi da haka ya faru, annabi ya jima ba zai iya haƙuri ya zauna ba tukuna, duk da ya tsoro sai yaƙin manzon Allah sai na Aliyu. Ana cikin haka manzon Allah ya ce da sauran sahabbai su tashi su je su yi wannan masoyi ya tashi, ta kai ne tashi je domin ta. Ana cikin haka kawai sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso da sahabbansa su yi. Yana zuwa ya zo ya sami Farisa da Sayyidina Aliyu. Annabi yana zuwa abin da ya fara yi, ya ce Farisa, Allah na gaishe ki, kuma ina gaishe ki, kuma lalle lalle bayan haka Allah ya miki alƙawarin aljanna. Kamar yadda saƙon ya iso tabbatar ta Sayyidina Aliyu, na sake tabbatar miki Allah ya miki alƙawarin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire mayafinsa ya lulluɓe ta da shi, ya ce wa matasan, ya juya ya ce musu, kuna tsammanin cewa Wuta za ta cinye masoyiyata? To in kana so ka ga wannan hadisin, ingantaccen hadisi, ba sai ka je Mudawwaratu ba, ka dubi Muftarul Ahadisin Nabawiyya na Imam Nawawi, ka je harful mim, hadisai ba za su kai 10 ba, hadisi na 5 zuwa na 6, za ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, yake cewa mattalaqa bi bi qalbi abdi illa harrama Allahu jasadahu ala nar. Yace soyayya ta ba za ta cakuɗu a cikin zuciyar bawa ba face Allah ya haramta jikin shi, wuta ba za ta kona shi ba. Amma a lura da wani abu, ita Fa'isa da aka ce mata akwai ayoyin hijabi ko saboda biyayya, sai ta je ta ɗibi tsummo kara ta kukkulla ta lulluɓe jikinta da shi. Watan kira nake yi ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to sai ka haɗa da biyayya. Biyayya din wajibi ne. Ina fata fahimta, wannan ita ce alamar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya faru da ita. Da suka ce mata ya ce a sa hijabi, sai ta je ta ɗauki hijabin ta sa. In ta ce kana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma kana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yanzu kamar misali gobe akwai rali wanda an kawo dokoki bana masu tsanani. Rali dai addinin musulunci yana da usuli, yana da tushe, domin an yi rali a wuri biyu kuma duka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma bai hana ba, ya yi farin ciki da shi. Na farko, rali na farko da aka yi a musulunci shi ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Lokacin da ya isa ya kusa da Madina, Ansar dan Sarawa su zo sun tare shi, suna buga mandiri, suna shafa mandiri, suna kasidu, suna farin ciki, suna dala albadaru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukuru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal maqusudina jita bil amri muda'i jita sharafta Madina marhaban ya khayr da'i. Suna ta kasidu, suna cewa a haske in an ta dace maka albadru da larabci, wato hasken wata na kamar daren 14 ɗin nan mai tsananin haske shine albadru da larabci. Suka ce dara albadru alaina, tsananin hasken wata mai tsananin haske ya bayyana mana, min saniyatul wada'i, daga saniyatul wada, wajaba shukru alaina. Suka ce lalle ya wajaba yau mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma da alillahi da'i, abin kira ɗin nan zuwa ga Allah mai kira. A ayyuhal maqusufina, ya kai wanda aka aiko cikin mu, ji ta bil amri muda'i, lalle ka zo da wani al'amari abin bi, ji ita sharautar Madina, ka zo ka ɗaukaka martaban da daraja na Makka, marhaban ya kai da'i, kai maraba da zuwa ya mafi alkhairin mai kira. Suna yin waɗannan kasidu suka tare manzon Allah, ana shafawa, ana harraƙawa. Sannan inda aka yi rayi na biyu kuma shine bayan yaƙin Badar, bayan hijira da shekara 2, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je ya yaƙi kafirai da yawansu, wanda a lokacin yawan kafirai ya kai 950, shi kuma ya yaƙe su da mutum 313. Bayan ya yaƙe su, yaƙin da ya ɗaga martaba da manara na musulunci kenan. Bayan ya yaƙe su yana dawowa, an sake maimaita rari da waɗannan baitoci da na karanta su, an tari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma bisa tsari. Saboda haka ana nuna cewa lokaci yayi, a dama abin na yi shi a gurguje, shi yasa tun farko ma ayoyin da nake so in fasara ina ta sauri saboda in samu isa da wasu saƙonni na ɗan fasara su cikin sauri. A abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladan. Sannan wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya maimaita mana irin wannan rana, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, yadda kowa ya zo wannan taro lafiya, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Albarka alaihi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, kowa yana da bukatun sa na alkhairi, Allah ya biya masa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati الأحياء منهم والأموات، خير كلام ما قل ودل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أهل العز والكرامة الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا
Za mu samu kujera MP wanda bai da mutum ya sa.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
Eh, ba mana zifi.
Na bairo ne.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wannan malamai ne. Sa mana bairo mana. Ke. Bairo.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
Maraba da bayi ko?
لا إله إلا الله،
Jawabin sarkin
لا إله
Gashi
إلا الله،
wakilo.
Sannu, sannu, sannu shugaba.
Allah saka da alheri.
Allah ya saka, Allah ya saka da
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق قدره من دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Zakirai kowa ya yi waje ya samu waje ya zauna, domin waje ne wanda ake buƙatar nitsuwa, wanda nitsuwan ne zai sa malamai da suke so ko suka zo mana tsaraban su za su iya isar da sako da suke so su isar na daga tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi zakirai. A kai tsaye za mu shiga cikin ‘yan agaji a gyara mana waje da Allah, ‘yan agaji a gyara mana waje. Kai tsaye za mu wato ainihin miƙa abin magana zuwa ga limamin gari domin ya buɗe mana wannan zama da addu'a. A agar kuma lawo in yana kusa, limamin gari in yana kusa sai ya zo ya buɗe mana wannan fili da addu'a. An liman sai ya zo ya buɗe mana wannan fili da addu'a. Agar kuma lawo kana kusa, bismillah. Lala jama'a samu nutsuwa, jama'a samu nutsuwa. Zai sa, ya kai masa. An liman ya buɗe mana. Agar kuma lawo ka zanna ga wannan. Addu'a. Addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, mun saurari buɗe wannan wato ainihin zama na maulidin fiyayyen halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidin da aka saba gabatarwa a wannan zawiya mai albarka a wannan fili haraba, wadda kowane shekara ake gabatarwa, wadda kai tsaye yanzu zan kira a Bashiru Sheikh Abdullahi mai tafsiri wato ya latifu domin ya mana karatun Alkur'ani. Ana ya latifu kana kusa sai ka zo ka mana karatun Alkur'ani. Allah jama'a ɗan yi waje da Allah, an yi yawa a cikin fili. Jama'a yi a ɗan yi waje, a yi haƙuri da Allah. Ɗan agaji a ɗan ragu da Allah, a ɗan ragu a cikin fili yan agaji, a ɗan zazzaga. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينقص على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المكلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا، يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Mun saurari karatun Alƙur'ani daga bakin wato ainihin yaron shehunmu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ƙarfin tilawa. To, a kai tsaye zan muna ƙara ba da haƙuri wa barista, kasancewar lokaci yana da tafiya kuma ya ba mu uzurinsa. Sannan lokacin da ya kamata mu gabatar da shi, ni na ce ya yi haƙuri shehunmu ya fito tukunna. A cikin ajandan da ke gabanmu akwai maraba da ba'i, amma kai tsaye zan ba da haƙuri, zan mika abin magana zuwa ga wato ainihin barista kuma kwamishina na Hisba, wanda shi ma zai zo ya wato ainihin gabatar mana da irin sakonnin nasa wanda ya kawo shi wannan waje, barista.